Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Muna godiya. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Iftisam take roƙon Najib akan ya barta ta tafi ta je ɗakinsu ta kwanta, a yayin da shi kuma ya ƙi, yana ta mata dariya. Yana ta dariya sosai, amma ganin ita da gaske take yasa ya yarda zai bar ta ta tafi, sannan ba zai mata komai ba domin ya riga ya yi releasing shi ma. Sai da ya ƙara wasa da ita sannan ya ɗago ta sama suka yi toilet ɗin shi, inda suka yi wankan tsarki, jikinta ɗaure da towel, shi kuma Najib jallabiya ce ya maida. Tunda ta ɗaura towel ɗin, ganin kanta na zubar da ruwa ya sa ya ɗauko mata wata riga cikin kayan shi ya ɗaura mata a kai yana goge mata kan. Bayan ya gama goge mata, ya ɗauko rigan baccinta ya saka mata, sannan ya sa mata hijab ɗinta. Lokaci ɗaya ya janyo ta tare da manna mata peck kiss a goshi ya ce, "I love you, my angel." Murmushi ta yi tare da limshe ido. Lokaci ɗaya ya janyo ta jikin shi tare da matse ta ya ce, "Za ki tafi ki bar ni da kewarki?" Kawai ta ce ba tare da ta ce komai ba. Har ƙofar ɗakin su ya raka ta, sai da ta shiga sannan ya juyo ya koma nashi ɗakin cike da ƙaunar matar shi. Ko da ta shiga ɗakin su Zara ta yi bacci, hakan ya yi mata daɗi domin ta tabbata inda idonta biyu da ta bani da mita da faɗin an ce an je an sha love. Yau Iftisam za ta tare a gidanta inda mom ta gama tsara. Iftisam ba ta san Najib an shige tun a Saudiya ba. Mom ta ma Iftisam nasiha sosai akan haƙuri shine maganin zaman duniya, sannan komai da ke wannan duniyar in mutum ya ce ba zai yi haƙuri ba to babu inda za shi, sai yasa ake cewa haƙuri maganin zaman duniya. Shi aure bauta ne, kuma duk abin da aka ce bauta sai an jure kuma an sa haƙuri. Bayan mom ta ma Iftisam, shi ma Najib ta yi mishi, inda ta tunasar da shi irin abubuwan da suka faru a baya tare da faɗin shi ne shugaba, sannan hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne, komai sai an sa haƙuri. Duk abin da aka ce ba za a yi haƙuri ba to akwai matsala. Hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne, ita mace tana da raunin tunani yayin da namiji yake da zurfin tunani, sai ya sa maza suka zama su ne shugaba saboda sun fi mu hankali. Za mu ɓata maza rai, amma haka za su yi haƙuri. Amma wata macen idan miji ya ɓata mata rai, to in ba a yi wasa ba hakkinsa na aure sai ta hana shi, ko kuma ranar sai ta ɗau gaba da shi, ko kuma ta ƙi mishi abinci, wai nan duk ya ɓata mata rai. Ya kamata mata masu irin wannan ɗabi'a su daina domin ba abin arziki ba ne. Idan kina taƙama miji na son ki, dole ya yi haƙuri da duk wani abu da kika mishi tunda kin ga yana son ki. Kar ki manta zuciya na son mai kyautata mata. Wallahi duk irin son da miji yake miki, in dai ba kya kyautata mishi za ki dinga fice mishi a rai, duk kuwa yanda kike cikin ran nashi. Idan ta kama ki bin boka, kar ki manta shi ma asiri dole sai da biyayya yake aiki. Ko a fim kike kallo za ki ji boka yana faɗi ki dinga mishi biyayya, to boka ya ce ki yi biyayya. Idan kika zauna kika yi tunani, me yasa ba za ki yi biyayya ba? Wallahi rayuwar aure abu ne mai sauƙi in kin ɗauke shi da sauƙi. Duk iskancin namiji yana son mace mai kyautata mishi sosai. Najib da daddare suka koma gidansu shi da Iftisam, inda a ranar babu kowa daga shi sai ita. Sai da ya siyan musu gasasshen kaza bayan sun ƙarasa gidan, wanda Iftisam ta ga an canza abubuwa da yawa kenan. Najib ya ƙara wasu abu, gidan sai ƙamshi yake yi. Janta ya suka yi ɗakin shi, inda ta ga ɗakin ya ƙara kyau. Ko dan wancan karan ba wai ta ga gidan sosai ba ne oho. Tana manne a jikinsa ya ce, "Wannan shine ɗakin mijinki." Hannu ta sa ta rufe fuska alaman kunya. Ganin haka ya yi dariya tare da faɗin, "Miye haka kuma?" Tare da cire mata hannu ta ce, "Am new bride, ka san amare suna da kunya." Dariya ya sosai tare da faɗin, "Haka ne, duk da tun farko ba mu bi yanda addini ya ce ba, amma a yanzu za mu yi yanda addini ya ce, tare da fatan Allah ya kare mana zuri'a ya kuma ba mu zaman lafiya."
Iftisam ta ce, "Amin," cikin ranta. Ya ce, "Mu je bedroom ɗinki in raka ki." Kai tsaye suka fita, inda suka nufi ɗakinta da aka saka mata kayanta na sawa. Kallon shi ta yi tare da faɗin, "Bari na yi wanka." Ido ya kashe mata tare da faɗin, "Mu je mu yi tare." Ta ce, "No, please, just go, zan yi alone." Janyo ta ya jikinsa tare da faɗin, "Ban yarda ba." Ta ce, "Ka gani fa, so nake na yi wanka kuma in." Sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Ina jin, in me?" Ta ce, "Nothing, just go, zan zo in same ka, please." Da ƙyar ya yarda zai fita tare da cewa, "Ki yi alwala mu yi sallah." Dariya ce tare da faɗawa toilet, inda ta yi wanka tare da yin alwalan kamar yadda ya ce mata. Bayan ta fito, ta shafe jikinta da mai da su turare, oil da humra, tare da fesa body spray shi ma a jikinta gaba ɗaya. Duk wani wajen da ake buƙatar mace ta sa turare in za ta kasance da mijinta, Iftisam ta sa. Bayan kunne ta shafa humra a wajen, har ta gashin kanta sai da ta sa humra. Cikin kayan akwatinta har da mouth spray ta fesa, inda cikin bakin ya ɗau ƙamshi. Kira ga mata, idan ba za ki iya siyan mouth spray ba, za ki iya siyan cingam ki sa a baki. Kar ki sake ki ce za ki tunkari oga ba ki gyara wannan abubuwan ba. Kin ga ƙasan boobs ɗinki, ki dinga wanke shi, sannan ki dinga shafa humra ko oil a wajen, amma ba da yawa ba. Sannan hammata shi ma, mata masu barin gashi a wajen, ya kamata ku daina, domin waje ne da yake wari a jikin mutum. Ga gashi kin tara, shaving stick dai bai da tsada, 50 naira ne. Ki dinga shaving ɗin shi domin guje ma wari, domin da yawa wari wani time oga zai iya faɗo miki ko da baki shirya ba. Kin ga yana zuwa, ko da baki saka turare ba zai ji normal, amma kin tara gashin hammata, oga ya faɗo miki babu saka turare, ai sai ki sa sha'awar tashi ta gudu. Sannan bayan kunne waje ne da shi ma yake tashi a jikin mace, wanda ake so mace ta dinga saka turare ta wajen shi ma. Uwa uba baki, wanda na fara magana a kai. Wallahi wasu matan suke ba da wasu, ban ce duka ba. Wai mace sai ta shirya za ta wajen oga, amma sai ta biya kicin ta je ta ci abu, sannan in ta gama haka za ta faɗa, babu brush, babu komai, balle ta sa cingam. Haba haba, please mata, ku dinga kula wallahi. Sai oga ya ƙara aure, ya auro wacce take da kula, ki ga ya manne mata, sai ki fara faɗin ai ta mishi asiri kaza kaza. Nan kuwa kuma babu wani asiri, domin kuwa shi kaɗai ya san abin da yake ji. To ko ina ya juya ƙamshi, jikinta ƙamshi, ɗaki ƙamshi, toilet ƙamshi, abinci daɗi. Uwa uba iya kwanciya da style kala-kala wanda mata da yawa ba su iya ba. Kowace mace sai ka ji in ta tashi magana style sai ku ji tana faɗin goho goho lol. To an ji goho shi kaɗai ne kawai style? Ya kamata ko da yaushe ki zama ke ma kina juya mijinki a yayin kwanciyar aure. Ina ƙara ba mata shawara, a tsakaninki da mijinki, rayuwar aure, ki cire kunya, ki zama karuwar mijinki, ki nuna wa mijinki ke ma fa kin iya. In ma ba kya yi, ki gwada, na san daga baya za ku gode. Ku yi ƙoƙari ku gwada. Iftisam bayan ta gama shafe-shafen ta, wata rigan bacci ta sa wanda ita da kanta sai da ta ji kunyar rigan, amma sai ta dake ta sa hijab tare da ɗaura zani ta nufi ɗakin shi, inda ta gan shi yana saka riga. Nufan shi ta tare da rungume shi ta baya. Wani irin murmushi ya saki tare da faɗin, "Baby, yanzu nake son zuwa inda kike ai." Murmushi ta tare da faɗin, "Ya aka yi ka gane ni ce na zo?" Murmushi ya tare da faɗin, "Only me and you ne da ke a gidan, waye zai zo ya taɓa ni?" Dariya ta lokaci ɗaya ya janyo ta ta dawo gaban shi tare da faɗin, "Mu yi sallah ko?" Kai ta ɗaga mishi alamar eh. Sun yi sallah, sannan suka ci kazan da ya siyo, inda Najib ya yi mata addu'a a kanta, sannan ya fara cire mata hijab ɗin jikinta gaba ɗaya. Boobs da ke tsaye, wanda rigan baccin da ta sa transparent ne gaba ɗaya. Najib in ya kalla breast ɗinta rikitar da shi yake sosai. Lokaci ɗaya ya matse ta a jikinsa sosai tare da cire mata zanin da ta sa. Ɗan janye ta yayi, ya cire mata rigan baccin da ke jikinta, inda lokaci ɗaya ya saka bakin shi akan nipple ɗinta, inda ya fara sucking tare da lashewa yana ɗan ciza kaɗan kaɗan. Iftisam wani irin nishi take yi tare da matse mishi jiki, tana kashe ido tare da sakan nishi tare da limshe ido. Ya daɗe yana tsotson nipple ɗinta domin ya lura tana mugun son haka. Misali yanzu idan kina sex da miji, you're not, yana da kyau ki kula da ina oga ya fi son ki taɓa mishi. Kai ma ya kamata ka lura da ina madam ta fi so a taɓa mata. Iftisam wani irin nishi take yi tare da kashe ido. Lokaci ɗaya ya cire bakin shi akan nipple ɗinta, ya kai cikin bakinta ya fara tsotsa.
Ho ho ho, gaba ɗaya yanda yake tsotson bakinta ji take kaman ana saka mata zuma a baki, domin yanda take jin daɗin abin. Ita ma tana kamo nashi harshen tana tsotsa. Gaba ɗaya Iftisam jikinta har tsuma yake, burinta ta ji ya saka banana ɗin shi cikin HQ ɗinta. Lallai Najib ya iya sarrafa mace, domin ya san ta kan yanda ake saka mace ta fara tsuma. Yana kissing ɗinta ya samu ya kai hannunsa kan HQ ɗinta ya fara fucking ɗinta da yatsan hannun shi. Wani irin motsi take yi sa ƙafarta, gashi babu daman ihu domin bakin shi yana cikin nata. Haka suka ci gaba da shan soyayya. Yau dai Najib ya samu abin da yake so sosai. Bayan sun kammala sai kwanciya a kan gado, inda ya manno ta suka yi bacci a haka suna manne da juna. Iftisam da Najib rayuwa suke sosai, inda suke zuba soyayya wanda in mutum ya san su da zai ce ba su bane wannan, su faɗan daban ne. Gaba ɗaya Najib yana bata kulawa sosai. Gashi sun kusa komawa school, inda ya ce shi sam bai yadda ba, America za su koma tare. Ko da lokacin komawa ya ce ba za ta koma ba, sai da mom ta mishi magana ya yarda, shi ma ba dan ya so ba. Iftisam na kicin, Najib ya shigo tare da riƙo ta ta baya, ta saki ihu. Dariya ya yi tare da matse ta a jikinsa yana faɗin, "Baby, kin cika tsoro." Ajiyan zuciya ta sauke tare da faɗin, "Wallahi ka bani tsoro sosai." Ya ce, "Ki yi haƙuri," tare da kai bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta. Tun tana ture shi har ta yi surrender tare da biye mishi, ita ma ta fara mayar mishi da martani tana kissing ɗin shi. Lokaci ɗaya ta fara ƙoƙarin yin baya tare da ƙoƙarin ta cire bakinta, amma ina, ta kasa, domin Najib kissing ɗinta yake yana haɗawa da harshenta da leɓenta yana tsotsa. Sai da ya gaji don kansa sannan ya bar ta, inda ta fara sauke nishi tare da nufa wajen girkinta. Binta ya ƙara yi tare da rungumo ta ta baya, tana duba girkin yana rungume da ita. A haka dai suka gama girkin, ana yi ana romancing. Ranar da Iftisam za ta koma school, gaba ɗaya Najib fuskan shi a ɗaure take, domin shi ya ce ya fi son ta yi kusa da shi, amma dole ya nemi gida a Zaria. Iftisam ta ci dariya tare da faɗin, "Haba, kai da zaka koma America, ko ka siya gidan ni ɗaya zan zauna fa." Najib ya ce, "Hutun wata 5 na ɗauka, to za mu tare a hotel kenan." Dariya ta yi tare da faɗin, "A'a, ni fa school zani, kai kuma ka je Saudiya sai ka ƙara sanin abubuwa da dama tunda ka ce za ka." Najib ya ce, "Kin gaji da ni ko?" Kwanciya ta yi akan ƙirjin shi tare da faɗin, "Haba, ta ya zan gaji da my chocolate?" Gaskiya team Najib, Najib ya ɓata Iftisam da yawa. Matse ta yi a jikinsa tare da faɗin, "Mu je kamin time ya ƙure a ɗaga tafiyan." Dariya ta yi tare da tashi da sauri, da ido ya bi ta yanda ya ga ta tashi da sauri. Ganin yana kallon ta ya kai ya ƙi tashi ya sa ta ce, "Zo mana, zo mu je." Juya baya ya yi tare da ƙara kwanciya. Ido ta limshe tare da girgiza kai ta ce, "Oh my God," tare da hawa kan gadon bayan shi ta ce, "Me ya faru kuma?" Ya ce, "Iftisam, wai ɗaukin me kike yi ne haka?" Ta ce, "Ba na ɗauki." Ya ce, "Daga cewa ki tashi, kalle yadda kika tashi da sauri kina murna za ki tafi ki bar ni." Iftisam hannunta biyu ta sa tare da shafo mai fuska ta ce, "Ta ya zan yi murna bayan zan tafi in barka? Zan yi missing ɗinka sosai." Najib jin haka yasa ya ce, "Really?" Kai ta ɗaga mai tare da faɗin, "Yeah, my love." Bakin shi ya sa cikin nata ya fara kissing, lokaci ɗaya kuma ya cizon mata ƙasan lips ɗinta, amma ba sosai ba. Ihu ta saki tare da hawaye, ido ya buɗe ganin tana hawaye, inda ya fara aikin rarrashi. Ganin haka sai narkewa take tana kuka tare da ƙara manne shi. Rarrashinta yake da ƙyar ta yi shiru sai da aka yi love kamin suka yi wanka, inda suka nufi gidan mom, inda Zara ke jiranta. Najib shi ma ya ce gobe zai bar ƙasan, da ya ɗaga cikin ATM ɗin shi ya ba ma Iftisam tare da faɗin in tana buƙatar kuɗi ba sai ta kira shi ba. Haka suka kama hanya bini bini, Najib ya kira ya ji suna ina. Haka dai har suka ƙarasa, inda suka tarar Kubura ta dawo ita da Iftisam, suka rungume juna suna murna. Kubura ta ce, "Iftisam, wayarki ba ta shiga gaba ɗaya." Nan Iftisam ta ce ta canza layi ne. Zama suka yi suka fara fira sosai, inda Kubura take faɗa ma Iftisam ta yi aure ai da ta koma gida ta auri wani cousin ɗinta. Iftisam ba ƙaramin daɗi ta ji ba tare da taya ta murna. Kiran Najib ne ya sa ta tashi tare da yin waje. Najib ya ce, "Dear."
You miss me a lot, sai na ji gidan babu daɗi gaba ɗaya." Iftisam ta ce, "Ko na dawo ne?" Ya ce, "In kika yi wasa yanzu sai in sa ki dawo, in kuma kina ganin ba zan iya ba, ki gwada ki gani." Dariya ta yi tare da faɗin, "Na san za ka iya, kai da kasa na so in yi abun kunya gidan mom." Dariya ya tare da faɗin, "Babu abun kunya, mata ta ce ai." "Hmm" kawai ta ce. Najib ya ce, "To please banda kula kowa, and please make sure in zaki lecture ki sa hijab, ban san ana kallon min jikina." Dariya ta tare da faɗin, "An gama dear, kenan abin da kake buƙata?" Ya ce, "Eh, banda magana da maza." Dariya ta saki sosai. Najib ya ce, "Gobe in the morning zan bar ƙasar zuwa Saudiya," inda ya ce mata sai ya yi wata 2 kamin ya dawo, "domin gaskiya ina son in ƙara sanin abu da dama." Iftisam ta ce, "Haka ne, amma wata 2 ba tare da ka ganni ba?" Murmushi ya tare da faɗin, "Ashe ana so na." "Hmm" kawai ta ce. Ya ce, "Zan kira ki anjima, je ki huta, na san kin gaji." Kashe wayan ta, kai tsaye ɗakin su ta nufa, inda ta tarar da Aisha ita ma ta dawo. Aisha ta ce, "Iftisam matar Najib, ashe shine mijinki, shine kika bari ina ta wasa shi, baki taba magana ba kai, amma fa kin yi dacen miji, ni ko zaki bari in zo a ta biyu?" Iftisam fuska ta ɗaure ta zauna ba tare da ta ce komai ba, domin duk yadda ta so ta waske ta kasa. Kiran Aisha da aka yi a waya yasa bata lura da halin da Iftisam ɗin ta shiga ba. Hauwa ce ta kira Aisha inda take tambayanta ko Aisha ta iso. Bayan sun gama wayar, Aisha ta kalli Hauwa tare da faɗin, "Wasa wasa fa nake miki Iftisam, ai tun da kin auri Najib dole in haƙura, ya zan yi?" Iftisam jin haka yasa ta ɗan saki domin ta ɗan ji dama dama. Iftisam sun fara lecture inda bini bini Najib ya kira ta, wanda shi ma ya tafi Saudiya. Zara da Dr. Jibril soyayya suke sosai, wanda tunda Zara bata saki ba ta saki har ta saki da shi, domin gaba ɗaya ta yarda da duka ɗabi'arsa kuma ta yaba, inda Dr. Jibril ya buƙaci ya tura gidansu. Zara ta yi na'am da batun bayan ta yi shawara da Iftisam, don ita tana mugun son yin aure sosai. Iftisam ta fito daga lecture duk ta gaji gaba ɗaya, kwana biyun nan tana yawan jin kasala tare da jin bacci sosai. Ba ta da wani aiki sai bacci kamar wata kasa. Wani zubin haka Najib zai yi ta kira amma tana bacci, har sai ya kira Zara ta tashe ta in tana kusa. Kai tsaye ɗakin su ta nufa, inda ta buɗe ƙofa tana shiga sai gado inda ta kwanta abinta. Gaba ɗaya Iftisam bata saka gyale yanzu sai hijab kaman yadda Najib ya buƙata, domin a duniya yanzu ba ta son saɓa mishi. Wayanta ne ke ta ƙara, wanda ta manta bata saka su a silent ba. Ɗan tsaki ta sannan ta ɗauka, ganin sunan Najib ne wanda ta sa "My only" yasa ta saki murmushi tare da dannawa ta sa a kunne. Najib ya ce, "Yau baki yi bacci ba kenan?" Iftisam ta ce, "Ina kwance ma." Ya ce ta kunna data ɗinta, yana son su yi video call ya ganta. Ta ce to. Tare da tashi ta sama ƙofar ɗakin key, inda ta kunna data, tana kunna sai ga kiran nan nasa ta WhatsApp video call ya shigo. Dannawa ta tare da ɗauka. Daga shi sai jallabiya, yana kwance akan wani makeken gado. Najib yana ganin fuskanta ya saki murmushi tare da faɗin, "I miss you so much." Ita ma murmushi ta saki tare da faɗin, "Ni ma haka, I really miss you." Murmushi kawai ya sannan ya ce, "In kin yi missing ɗina, just come to Saudiya and see me." Dariya ta saki tare da ƙara kwanciya ita ma. Najib ya ce, "Za ki zo?" Ta ce, "A'a, muna karatu." Ya ce, "Karatun ya fi ni?" Ta ce, "Haba, ka fi min komi, ka daina haɗa kanka da kowa please my baby." Yanda ta yi maganan cikin shagwaɓa ya sa shi yin murmushi tare da faɗin, "Daga nan zan wuce America, amma zan zo in ganki." Ɗan tsaki ya yi tare da faɗin, "No need ma in zo tun da baki missing ɗina ba." Yana magana tana lumshe ido alaman bacci take ji sosai. Najib ya ce, "Iftisam, wannan baccin naki yayi yawa, me yake damunki? Ko dai ba kya bacci da daddare ne?" "Ina, ai tuni ta faɗi ta fara bacci." Najib kai ya girgiza alaman mamaki tare da faɗin, "Me yake damunta?" Jin ta yi shiru kuma ya daina ganin ta sai saman gado yake gani yasa ya kashe wayar. Dr. Jibril ya tura iyayen shi wajen Dad, inda aka amince an ba su Zara, kuma a kai sa'a Dad ya san mahaifin Dr. Jibril, an amince, inda aka yanke biki aka saka wata 3 kamar yadda iyayen Dr. Jibril suka buƙata. Hakan ko aka yi, aka tsaida magana. Soyayya da shakuwa mai ƙarfi ya ƙara shiga tsakanin Dr. Jibril da Zara. Dr. Jibril ba a daɗe da turawa gidansu Zara ba ya ajiye lecturing, inda ya koma kula da business ɗin mahaifinsa, domin mahaifin shi ya ce yana buƙatar hutu. Iftisam da Zara ana ta shirya yadda za a tsara biki. Aisha da Hauwa kam su yanzu abu ya ci uban nada.
Domin sai su yi kwana 3, 5 ba sa nan. Ita kam Kubra ta nutsu ta yi aure, ba ta ma musu magana sosai, duk da ɗakinsu da take kwana, domin ba su da magana kullum sai na ta dawo su ci gaba da abin da suke. Wannan dalilin yasa ta daina kula su, sai dai gaisuwan musulunci. Ibtisam ta fitar da ankon ɗin Zara, inda Kubra ita ma ta siya. Su Aisha su ma sun siya domin lokacin bikin suna hutu. Najib kullum suna waya da Ibtisam, wacce bini-bini ana faman bacci, sai dai yanzu abin ya rage ba kamar da ba. Sai dai abin da ke damunta yanzu yawan kwaɗayi. Yau Ibtisam ta fito daga lecture, inda Salis yake bayanta yake yana faɗin, "Tana dai karatun exam ko? Domin ya kusa." Murmushi ta tare da faɗin, "Sosai kuwa." Ganin mutum ta yi a gabanta a tsaye, ido ta zaro tare da buɗe baki alamar mamaki. Shi kam idon shi na kanta, ganin haka yasa ya janyo ta ta faɗo jikinsa tare da faɗin, "Come and hug your husband." Najib duk da akwai mutane abin da ya yi ko a jikinsa. Ibtisam kan kunya ta ji. Salis da ke bayanta ya saki murmushi tare da faɗin, "Oh, shine mijinki?" Miƙa ma Najib hannu yayi, wanda shi ma ya miƙa mai. Fuska babu yabo babu fallasa suka gaisa, inda Salis ke ce ma Najib, "Ashe shine mijinta, gaskiya kun dace sosai." Najib ya ce, "Thanks mai," tare da jan hannun Ibtisam suka yi mota, inda ya ce direba ya ja su je. Tunda suka shiga mota tana manne da shi har hotel inda ya kama ɗaki. Kai tsaye ɗakin suka nufa, suna shiga ya kalle ta tare da tamke fuska, ya ɗan sake ta daga riƙon da yake yi mata. Ita ma kallon shi ta lokaci ɗaya ta ce, "Najib, me yasa zaka riƙe ni haka a gaban mutane?" Wani irin iska ya furzar sannan ya ce, "Just to show them that I'm your husband, don ya nuna musu ni mijinki ne, sai ya sa na yi hakan, kuma yanzu sun sani. Wannan guy ɗin shine na ganki da shi tun farkon zuwa na school ɗinku sanda na ɗauke ki, and yau ma ga ku tare. Iftisam, na tsane shi, bana son kina kallon kowa." Hannunta ta sa a kan ƙugun shi tare da rungumo shi, ta janyo shi tana faɗin, "Oh my God, ina da kai, ka san babu wanda zan kalla." Hannunta ɗaya ta sa a ƙirjin shi tana shafawa tare da faɗin, "Kai nake kallon, ba na ganin kowa." Idon tana kan shi sannan ta ce, "Me yasa ka zo baka faɗa min ba?" Idon shi na kanta shi ma ya ce, "Idan zan zo ganin my baby sai na nemi izini?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "No, ko da yaushe ka so hakan za ka iya zuwa." Matse ta shi ma ya a jikinsa sosai yana faɗin, "Baby, kin yi haske sosai, ko dai akwai ajiya na ne a jikinki?" Dariya ta yi sosai tare da faɗin, "I'm a doctor, ban da komai." Dariya shi ma ya yi tare da faɗin, "Oh, I see, you are a doctor, amma baki gane me ke damun ki ba." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ni lafiya ta lau, komai nawa lafiya." Dariya ya yi tare da kai ta gadon ɗakin suka zauna. Kallon shi ta ce, "Gaskiya lokaci na gudu." Najib ya ce, "Sosai, ni ma gashi na kusa komawa aiki, bai fi sati 2 ba in koma." Ibtisam ta ce, "Mu ma mun kusa fara exam, ga bikin Zara yana zuwa." Najib ya ce, "Allah ya taimaka, sai ki karatu da kyau." Kallon shi tana faɗin, "To ka mayar da ni please in samu in yi karatu." Wani irin kallo ya watsa mata tare da faɗin, "Ina, muna nan har na sati ɗaya, gwara ma ki cire wannan maganan domin hakkina na zo amsa." Dariya ta yi tare da faɗin, "One week yaushe na yi karatu? Kai ma fa ka san ba bari na za ka in yi karatu ba." Najib ya ce, "Zan dinga baki minti 30 na karatu, sauran lokacin kuma nawa ne." Iftisam dariya ta yi, Najib ya rungumo ta tare da faɗin, "Wai baki missing ɗin mijinki ba?" Ta ce, "Na yi sosai." Ido ya limshe yana murmushi, lokaci ɗaya ya ce, "Okay, to yanzu ki nuna min kin yi missing ɗina." Iftisam da Najib sai da suka yi sati ɗaya a hotel kamin ya barta ta koma school, inda suka fara exam. Shi kuma daga Kaduna ya wuce America akan sai dai bikin Zara zai dawo. Iftisam gaba ɗaya ba ta da lokaci sai na karatu, ga yawan kwaɗayi da take sosai, gashi ita ba ta cika wani cin abinci ba, sai dai ta ce wancan in ta samu ta tsakuri kaɗan ta ci ta ƙara haske sosai. Ranar da suka yi hutu kai tsaye Kano suka wuce ita da Zara, inda za su yi sati ɗaya a nan sai su wuce Abuja. Ummi kallo ɗaya ta ma Iftisam ta gano dawan garin, sannan ta ji daɗin ganin yadda Iftisam ta koma ta ƙara girma da kyau. Kana ganin ta kasan tana cikin kwanciyar hankali. Iftisam ko da ta shiga ɗakinta na gidan kuka ta sa sosai tare da faɗin, "Yau gashi rana ta farko na zo ba nan Granny." Kuka take sosai tare da yi mata addu'a. Lokaci kaɗan kanta ya fara mata ciwo, ƙaran wayarta ya sa ta ɗauka, ganin Najib ne. Da sauri ta daina kukan amma tana magana ya ce, "Kukan me kike yi? Me ya faru? Me ya same ki?" Duka lokaci ɗaya ya jefo mata wannan tambayar. Iftisam ta ce, "Ina tuna Granny ne kawai." Najib ya ce, "Addu'a zaki dinga mata ko da yaushe." Ta ce, "Kullum na yi sallar farilla guda biyar sai na mata addu'a, ko da nafila ne shi ma sai na mata addu'a."
Najib ya ce, "Yauwa, haka ake so." Nan suka taɓa fira kaɗan sannan suka yi sallama. Iftisam tunda ta zo Kano take zazzaɓi, yau dai Ummi ta ce su je asibiti ita da Zara ta ga doctor. Haka Iftisam suka tafi bayan ta kira Najib ta faɗa mai za ta asibiti kamar malaria na damunta. Cikin damuwa ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi, komai aka yi ciki ki kira ta faɗa mai." Ko da suka je hospital, bini bini ya kira har ta shiga wajen doctor inda aka duba ta tare da yi mata test da scanning, inda aka gano tana ɗauke da cikin wata 2 da sati 3. Iftisam wani irin murna ta ci domin ta san abin da Najib ke so kenan. Ko da ya kira suna asibitin, Zara ce ta fusge wayar tare da faɗin, "Bros, zaka bani goron albishir." Ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Iftisam na da cikin 7 week." Najib wani irin murna ya ji tare da faɗin, "Zan baki babban kyauta in zan zo." Nan ta miƙa ma Iftisam wayar inda Najib ya ce, "My love, ina cikin farin ciki." Lallai Najib ya ji daɗin wannan labarin sosai. Sun fito za su tafi sai ga Kabir ya riƙo matar shi wanda cikinta ya fito sosai. Haihuwa yau ko gobe. Ido biyu suka yi da Iftisam. Ƙasa ɗauke idon shi yayi daga nata, inda ita kuma ta kawar da nata idon tare da mamakin irin abin da yayi kenan shi har da yi ma matar shi ciki. "Kun ji Iftisam, sai ka ce ke ba cikin gare ki ba." Kabir tsayawa yayi inda Zara ta gaida shi, ya kalli Iftisam tare da faɗin, "Ya haƙurin Granny, Allah ya ji kanta. Na je na yi ma Abba gaisuwa." Iftisam ta ce, "Amin." Kabir ya kalli Hafsat ya ce, "Ga Iftisam, Iftisam ga matata." Iftisam murmushi ta tare da faɗin, "Iya sannu, ina wuni Hafsat?" Fuska babu yabo babu fallasa ta amsa da, "Lafiya, yau dai na ga Iftisam." Iftisam za ta yi magana Najib ya kira, wanda ta sa mishi ringing ɗin shi daban tare da hoton shi. Nan wayar ta fara ƙara, "I miss you like crazy, tell me when you are coming back home." Ɗauka ta tana faɗin, "Sai an jima my hubby ya kira." Ta yi gaba abinta. Kabiru ya ɗan ji wani abu amma lokaci ɗaya ya basar tare da faɗin, "Haka Allah ya nufa." Ita kam Hafsa kallo ɗaya ta ma Iftisam ta san tana da ciki. Wannan ne yasa ta cire baƙin kishin da ta ɗaura ma Iftisam ɗin. Zara ita ma bayan Iftisam ta bi suka tafi. Bayan Iftisam ta gama waya, Zara ta ce, "Yau na ga matar Kabir, gaskiya kin fita kyau nesa ba kusa ba." Iftisam ta ce, "Tun da ni ce taki ba, ai dole ki ce haka." Zara ta ce, "Wallahi da gaske nake, kin ganta kuwa? Kawai fari za ta nuna miki." Iftisam ta ce, "Ni mu bar maganan, ba ta su nake ba, domin ba wannan ba ne a gabana. In dai yana son matar shi ai shikenan." Dariya Zara ta saki tana faɗin, "To fa." Haka har suka ƙarasa gida inda Zara ta faɗa ma Ummi abin da ke damun Iftisam, duk da dama ita ta sani. Washe garin ranar sai ga direba wanda Najib ya turo ya zo ya ɗauke su ya kai su Abuja. Sai da ya buga ma direba ɗin warning akan ya taho da matar shi a hankali. Suna hanya bini bini ya kira ya ji suna ina, haka har suka ƙarasa Abuja, inda tun kamin su iso labari ya iske Mom akan yana Iftisam na da ciki. Mom ta yi farin ciki sosai. An fara gyara amarya sosai, gyaran jiki da sauransu. Iftisam kan tunda ta san tana da ciki, gaba ɗaya kamar wani abu sai ta fara amai sosai wanda ba ta yi. Komai ta ci sai amai, in dai ta ci abu sai an yi sa'a, sai dai wannan ciwon babu ciwon kai. Najib sai da biki ya rage kwana 5 ya zo, yana zuwa ya ɗauke matar shi ya yi gaba da ita. Zara ba ta so hakan ba domin ta ce Iftisam ce mai mata komai. Gaba ɗaya Iftisam wannan cikin ya zo mata da wani salo wanda ya canza mata ba kaman wancan ba. Fitowa ta daga toilet ta yi wanka, jikinta babu komi sai towel iya gwiwa ɗaure a jikinta. Najib ne ya shigo ɗakin daga shi sai boxer da singlet a jikinsa. Rungume ta da sauri ta fara ture shi tare da toshe hanci. Ɗan sakin ta yana kallon ta cikin mamaki tare da buɗe ido alamar me ya faru. Iftisam da gudu ta yi toilet tana amai. Bayan ta gama ta fito, Najib na nan tsaye yana mamaki yanda ya ga ta toshe hanci. Kallon shi ce tare da faɗin, "Baby, wani turare ka sa haka mara daɗi?" Baki Najib ya saki lokaci ɗaya murmushi tare da girgiza kai ya ce, "Iftisam, yau perfume ɗina ne bai da daɗi?" Iftisam ta ce, "A'a, just wanda ka sa yau ne bana so." Ya ce, "Iftisam, perfume ɗina ne da nake sawa, ban canza wani ba." Iftisam ta ce, "Please, ni dai bana so, please." Najib ya ce, "Ok, bari in je in canza." Kai tsaye ya yi ɗakinsa ya faɗa toilet tare da yin wani wankan. Ko turare bai sa ba, sannan ya kuma nufa ɗakinta inda ya ganta ta sa wata riga 'yar kanti daidai wajen gwiwarta. Gadon ya nufa tare da zama kusa da ita, ya janyo ta jikin shi, shi ma dai hancinta toshi tana ƙoƙarin tashi. Najib ganin haka ya sa ya bar ta. Tashi ta yi tare da yin nesa da shi ta ce, "Please Najib, wallahi bana son wannan ƙamshin." Najib shiru ya yi, ya ma rasa abin cewa. Ganin haka ya sa ta yi ƙoƙarin fita daga ɗakin. Najib ya ce, Zo bari in fita, wannan cikin baya so na kusa da mom ɗin shi. Iftisam ta ce. Najib ya ce, "Don't worry, na bar ku tunda ba a san Dad kusa." Murmushi ta yi tare da nufan shi domin ya bata tausayi, don ta san ya yi kewarta sosai. Toshe hancinta ta kuma yi bayan ta yi hugging ɗin shi, wannan cikin da yana gudun miji ne. Dan janyo ta yayi, ta yi saurin cire hannunta a hanci. A hankali ya ce, "Baby, I miss you, but baby na yana pushing ɗina." Iftisam ido ta limshe tare da faɗin, "Idan yana pushing ɗinka, Mom will not allow that." Hancinta ya ja da take ta matsewa, lokaci ɗaya ce, "Me za a bani?" Ta ce, "Abin da kake so." Ya ce, "I need you." Ta ce, "I'm yours." Murmushi ya yi tare da sake bakin shi cikin nata. Gaba ɗaya Iftisam ji take kamshin turaren shi yana damunta. Haka har suka yi gado. Najib ya lura da ita, don haka bai yi wani wasa ba, domin yana saka bakin shi akan nipple ɗinta. Ta saki ƙara tare da ture shi domin zafi yake mata, don tunda ta san tana wannan cikin ko brassiere ta sa sai dinga mata zafi sosai. Najib ganin haka ya cire bakin shi inda ya sa banana ɗin shi cikin HQ ɗinta. Wani irin nishi take na wahala, gaba ɗaya ba ta jin daɗin abin. Najib lura da hakan ya sa ya yi releasing da wuri tare da barinta tana ta sauka nishi da ƙyar. Najib rungumo ta yayi tare da faɗin, "Wannan baby ɗin baya son Dad ko? Baya son Dad kusa da shi?" Iftisam ta ce, "No, kawai bana son ƙamshin turare ne, sannan sex ɗin zafi. Ga nipple ɗina shi ma zafi. Najib, mu je hospital ko za a bani magani." Najib ya ce, "Okay, mu yi wanka mu je, domin gaskiya za a cuce ni." Yanda ya yi magana sai ya bata dariya sosai. Wanka suka yi tare da, amma still tana jin shi yana mata kamshin turaren. Ko da za su fita bai saka komai ba, body spray ya sa, sannan suka yi hospital inda suka ga doctor. Iftisam ta yi mishi bayani yadda take ji. Bayan ta gama mishi bayani, Najib ya ce, "Doctor, please ka bamu magani mu ji yadda za a yi." Doctor ya murmushi tare da faɗin, "Haƙuri za ku yi, babu wani magani da zai daina wannan abun, haka yanayin cikin ya zo. Ka san kowane ciki yana zuwa da yanayin shi, ita wannan haka ya zo da shi. Akwai wata da ita in ta samu ciki take son yin sex, wata kuma ba ta so. Haƙuri za a yi a dinga yi haka." Najib ya ce, "Yanzu har zuwa yaushe zai daina?" Doctor ya ce, "Ya danganta, wata har sai ta haihu, wata kuma Allah zai iya ɗauke mata kuma." Najib dai haka suka dawo jiki a sanyaye, inda Iftisam ta ce ya maida ta gidan bikin kawai domin bata gama amfanin zamanta ba. Nan Najib ya ce da gangan take yi dama don ta koma can. Iftisam ta ci dariya ranar sosai, gashi Najib ya tamke fuska alaman shi da gaske fa yake. Iftisam ta ce, "Haba my baby, ka san bana haka, kai da kanka ka gane ciki ne yasa haka. Even warin gidan nan bana so, kawai haƙuri nake." Najib ya ce, "Tashi mu je in kai ki, ni mai haƙuri ne ai." Ta su haƙuri manya. Iftisam haɗa kayanta ta suka fita. Zara ta ji daɗin ganin Iftisam ta dawo, ciki dai ya kwafsa ma Najibu. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Hausa Soyayya YouTube channel ne cikin wannan shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin Najib wallafar Maryam Alhassan Abban. Kuna ji yadda take kayawa dai, ga Iftisam ga Najib, kuma ciki ya zo mata da yanayi mara daɗi. Shin Najib zai iya haƙura da yanayi na Iftisam ko kuma fa da gasken haƙurin zai? Gashi kuma ana shirin bikin Zara, wanda mun tabbata Aisha da Hauwa za su zo bikin. Shin idan Aisha ta ga Najib me zai faru, ko kuma ba za su haɗu ba? Ku biyo mu a cikin shirin namu na gaba, episode ɗin da zai kama. Sannan ga wanda ba su sauraron shirin namu na Wacece Ni Sanadin Kuka Na, wani littafi wanda ya haɗa zazzafar soyayya, jarabawar rayuwa, maraici, karamci da ban tausayi. Ku yi ƙoƙari ku fara bibiyan wannan littafin, za ku koyi darussa daban-daban, sannan kuma za ku ji yadda soyayya take wakana. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mu gode.